Wata sabuwa.
Kannywood ta yi rashe-rashe uku a mako guda. Haɗuwar G-Fresh da tsohuwar matarsa Sadiya ta bar baya da ƙura. Mansura Isa ta yi wa matasa albishir.
Wata sabuwa.
A tattaunawarta da wata sabuwa, Mansura ta ce shirye-shirye sun kusa kammaluwa na gangamin taron horas da matasa kan harkokin sadarwa da intanet domin dogaro da kansu da ta shirya a Kano. A cewarta damar ba ga iya 'yan Kannywood ta tsaya ba, har ma da duk sauran al'ummar gari, waɗanda a ƙarshe za su ci gajiyar tallafin kayan aiki irin su kwamfuta, kyamarar ɗaukar hoto da bidiyo da za su fara sana'o'in da su.
Kwanan nan alhamdulillah na samu tallafi daga NITDA, National Information Technology Development Agency na Nigeria, inda suka bani kayan equipment don na kai musu kuka irin wannan abin na cewa a industry ba mace guda ɗaya da take da kayan editing. A ce lafiyayyen kayan editing, full kayan filming da editing guda babu a film industry gaba ɗaya, mace guda ɗaya mai shi. Amma ga maza na bunjum suna da shi da yawa. Sannan kuma na kawo musu duba ka ina da NGO, in suka bani equipment ɗin zan iya amfani da shi ta hanyar NGO ɗina domin in taimaka wa mata, in koya musu editing ɗin domin su ma su iya dogaro ga kansu. To wannan dalilin ne yasa NITDA suka bani wannan kayan, wanda kuma na gode musu da ba su ce a'a ba. Na gode musu da suke so mata mu ma mu shana mu amfana da digital literacy da ake amfani da shi a duniya yanzu. Dan nan gaban baka iya kwamfuta ba, kai ba komai ba ne ba. Dan nan gaban baka iya operating ɗin kwamfuta ba, za a baka a baya. To suka ce to gashi na suka bani wani abu dan nima in kawo wasu mata in koya musu. To ina son yi amfani da wannan dama in ce insha Allah muna nan muna ta kikiran office. Kin san setting ɗin office kan ɗauki lokaci, balle ma in kuna da ɗan test, kuna akwai abin da kuke so ku yi achieving a office ɗin. So muna nan muna ta aiki. Na san nan da ƙarshen watan nan da muke ciki, November ɗin nan, Allah ya yarda za mu gama aiki. By December za mu buɗe office ɗin nan fully functioning da yardar Allah, inda zan roƙi alfarma mata da suke so su koyi kwamfuta su zama digital literate akan wannan zamani, wannan na fasaha, su zo su koya. Kyauta ne za mu yi zuwa wani ɗan lokaci, za mu ba mata wannan abubuwan kyauta su koya su iya domin su ma abin ya amfane su nan gaba. To ina fatan mata za su bani haɗin kai, za su zo su koya don wannan abin ya amfane su insha Allah.
Wata sabuwa.
Haɗuwar G-Fresh da Sadiya Haruna a sabon shagon Rahama Sa'idu ya tada ƙura. Rahama Sa'idu dai ita ce 'yar TikTok ɗin da ta tada ƙura a kwanakin baya sakamakon mallakar sabuwar mota ƙirar GLK a zuwanta na farko Abuja, kwanaki kaɗan bayan korarta daga makaranta. Mutane sun caccake ta kan mallakar danƙarerriyar motar daga zuwanta bayan ba wata sana'a da aiki take yi ba. Sai dai Rahaman ta mayar da martani da cewa tana kasuwancinta tun da daɗewa, duk da bata mallaki shago ba, kuma da ribarta ne ta sayi motar. Ana tsaka da haka ne kuma sai gashi ta buɗe sabon shagon sayar da kayan ƙawa wanda tuni ya fara tayar da ƙura a social media. Hakan ya biyo takakkiyar da Sadiya ta yi daga Maiduguri zuwa Kano tare da hadimarta Ladungo domin halartar taron buɗe sabon shagon. Baya ga Sadiyar, amininta Hassan Makeup da ba sa ga maciji da G-Fresh ɗin a baya-bayan nan ya samu halartar taron daga jamhuriyar Nijar, inda suka yi bidiyo iri-iri da sauran 'yan TikTok ɗin. Bangaren taron da ya tada ƙura shine inda Sadiya ta jagoranci ihun murna da tsalle su G-Fresh ɗin suka amsa mata. Sai kuma wanda Sadiya ta sayi turare ya biya mata ta hanyar yi mata liƙi da kuɗin. Wannan bidiyo dai bai yi wa mutane da dama daɗi ba, ganin cewa har yanzu fa Sadiya na da igiyar ta uku a kai. Wasu kuma alamar tambaya suka ɗora a kanta da cewa anya ko auren nan ma yana nan? To lokaci ne kaɗai zai bayyana.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, an yi jana'izar shahararren mawaƙin Kannywood El Mu'az Muhammad Birniwa ranar Alhamis ɗin makon nan bayan Allah ya masa rasuwa a ranar Laraba a jihar Kaduna. Rahotanni sun bayyana cewa El Mu'az ya rasu ne bayan ɗan ƙaramin aikin motsa jiki da ya saba a farkon daren ranar Laraba. Wasu majiyoyi sun ce mawaƙin ya koma ga mahaliccinsa ne bayan samun bugun zuciya. Mutane da yawa sun kaɗu da jin rasuwar mawaƙin, musamman abokan hulɗarsa, ganin cewa ana tare da shi har tsawon yinin ranar da zai rasu. Bugu da ƙari, 'yan awanni kaɗan gabanin rasuwarsa, El Mu'az ya wallafa wani bidiyo a shafinsa na Facebook, wanda hakan ya sa mutane da dama bayyana alhininsu ga mutuwar tasa. Shugaban hukumar tace fina-finai na Kano, Abba Almustapha, ne ya sanar da rasuwar a social media.
Jaruman Kannywood da dama sun bayyana alhininsu game da rasuwar mawaƙin kamar su Maryam Booth, Bello Muhammad Bello wanda aka fi sani da General BMB, inda suka bayyana saƙon ta'aziyyarsu a shafukansu na Facebook. Sadiq Mafiya shi ma cewa ya kullu nafsin za'iqatul maut, na daɗe ina gani kuma ina jin mutuwa kuma na san kowa da lokacinsa, amma ban taɓa jin mutuwa irin na ɗan uwa, abokin shawara, abokin arziki na El Mu'az Birniwa ba. Fata na kawai Allah ya ji kanka da rahama ya gafarta maka, kai masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne kowa ya shaida, kai mai taimakon na ƙasa da kai ne kowa ya shaida, baka da hassada. Har wa yau daga cikin mutanen waɗanda suka kaɗu da rasuwar mawaƙin akwai Abba Faransa wanda ya ce a shafinsa na Facebook, Inna lillahi inna lillahi, wallahi ban san ka ba amma na kaɗu da jin mutuwarka. Awa 7 da suka wuce kana lafiya baka san ma ranar ce ranar ka ba, lalle Allah baya sabon aiki. Kafin rasuwar haziƙin mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama kuma ɗan asalin ƙaramar hukumar Birniwa ne ta jihar Jigawa, wanda aka haife shi a jihar Kaduna inda a nan ya taso ya kuma gudanar da rayuwarsa. A wani labarin mai kama da wannan, fitaccen ɗan kasuwa kuma furodusa a Kannywood Nasir da Rarrafe ya rasu. Shugaban hukumar tace fina-finai da ɗab'i na Kano Abba Almustapha ne ya sanar da hakan a shafinsa na social media ranar Asabar da ta gabata. Taurarin masana'antar da dama sun yi alhinin rashinsa a shafukansu tare da yi masa addu'ar samun rahama. Da fatan Allah ya ji kansa da rahama ya sa idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. A makon da muke ciki ne dai kuma mahaifiyar jarumar Kannywood Rukayya Ali Ahmad da aka fi sani da Ruky Alim ta riga mu gidan gaskiya. Labarin hakan ya ɓulla ne ta shafukan sada zumuntar abokan sana'arta da dama inda suka yi marigayya addu'ar samun rahama. Ruky Alim dai ta taka rawa a fina-finai da dama da suka haɗa da Allura Cikin Ruwa, da Ƙaddara Ta, da Haram, da Sanda, da Ɗan Jarida da sauransu. Kazalika tana rera waƙoƙi har wasu ma sun samu damar shiga fina-finan Kannywood da dama.
Wata sabuwa.
A wani labarin kuma, kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ipswich Town Morsi ya janyo cece-kuce bayan ƙin sanya abin hannun kyaftin mai tallata ƙungiyar 'yan maɗigo a yayin wasa. Wannan hukunci da kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafar Sam Morsi ɗan asalin ƙasar Misira ya yanke na ƙin sanya abin hannun a gasar Ingila ya jawo cece-kuce. Rainbow Laces dai wani yunƙuri ne na ganin an tallata harkokin ƙungiyoyin luwaɗi ta samu karɓuwa ta hanyar wasanni, waɗanda ke ƙoƙarin samar da kayayyakin sawa ga 'yan wasa a yayin kakar wasannin ƙwallon ƙafa. Sai dai Morsi ya yanke hukuncin ƙin amfani da irin waɗannan kayan, lamarin da ya janyo cece-kuce musamman ga masu ra'ayin irin waɗancan ƙungiyar da masu sukar lamarin. A cewar ƙungiyar tasa, Morsi ya yanke hukuncin sanya tambarin da ya saɓa da wanda ke ɗauke da tambarin ƙungiyar 'yan luwaɗi ne, yayin da suka sha kashi da ci 1-0 a hannun Nottingham Forest a ranar Asabar saboda dalilai na addini kamar yadda kafar BBC ta rawaito. Ƙungiyar ta ƙara da cewa ba wannan ne karo na farko da hakan ya faru ba, inda haka ma ya yi wani wasan Ipswich da Crystal Palace da aka gudanar a daren Talata. Mutane da dama musamman Musulmai da waɗanda ba su goyon bayan ƙungiyoyin luwaɗi sun jinjina wa ɗan wasan inda suka bayyana shi a matsayin gwarzo wanda ya san abin da ya dace. A ɓangare guda kuma, magoya bayan ƙungiyar na ganin hakan ya saɓa da dokokin wasannin ƙwallon ƙafa na rashin nuna addini ko ƙabilanci a yayin wasa. Sai dai har zuwa yanzu Morsi ya ƙi cewa komai kan lamarin kamar yadda kafar ta BBC ta shaida. Ba Morsi kaɗai ba, 'yan wasa da dama sun bayyana ƙin amincewarsu da tallata wannan ƙungiya duk da cewa sukan yi amfani da kayan a lokutan wasa.
Wata sabuwa.